Idan za a yi wa mamaci addu'a, tsayawa ake kan kabarinsa, ba tsuguna ake yi ba. Idan an je makabarta, ladabin da shari'a ta bayar shine lokacin da ake haƙa kabari, ake gina ramin, kowa ya koma gefe guda ya tsuguna. Babu laifi a lokacin a samu wani ya rinka yawa mutane wa'azi game da mutuwa, game da tashin kiyama. Ba dogon wa'azi ba, takaitacce mai ratsa jiki da kalmomi masu tasiri, ayoyi, hadisai waɗanda kai tsaye ba sai ya ci doguwar shimfiɗa ba. Tunatar da mutane lahira, tunatar da su cewa kowa wannan ita ce makomarsa. Annabi ya yi wa'azi a makabarta. Imam Bukhari ya rawaito hadisi kan haka. Idan an gama binne mutum, to lokacin da aka kammala binne shi za a yi addu'a, sai a tashi tsaye. A tsaye ake yin addu'ar. To kuma addu'ar ba a yin ta cikin taro, kowa yana yin tashi ne shi kadai. Ba zan kalli mutane in ce ku karanta kaza ba su karanta, ku karanta kaza ba su karanta. A kowa zai tashi shi kadai. Ne in yi tawa, Malam Sa'idu ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi, wannan ya tashi shi kadai. Wanda ya riga gamawa ya tafiyarsa, ba sai mun tafi tare gaba ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idan an binne mamaci yakan tsaya akan kabarinsa yana roƙa masa gafara gwargwadon tsawon lokacin da za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Minti nawa kenan? Mafi karanci awa ɗaya ko sama da awa ɗaya haka.